A Japan an samu labaran ban tausayi da dama. Wani abin tausayi yana faruwa duk shekara. Fiye da tsofaffi 30,000 suna rasuwa su kaɗai, ba tare da kowa a gefensu ba, sai dai ana iske gangan jikinsu na nan ba a gano su ba har na makonni ko ma watanni. Ana kiran wannan lamari kodokushi, wato mutuwar kaɗaici. Akwai wani misali mai raɗaɗi na wani dattijo mai shekaru 91 daga Osaka wanda ya kasance naƙasasshe. Matar da take kula da shi ce ta rasu a farko, shi kuma ya mutu da yunwa a gefenta. An gano gawawwakinsu ne makonni bayan rasuwarsu, ɗansu kuwa ya daɗe da barin gida tun shekaru da dama, bai kuma taɓa komawa duba su ba. Wannan shi ne abin da ke faruwa idan zumunci ya zama abin wofinta, saboda haka Musulunci ya ɗauki yanke zumunci a matsayin babban zunubi. Allah Maɗaukaki ya ce a cikin Alƙur'ani, "Idan kun juya baya, shin za ku yaɗa fasadi a cikin ƙasa, ku kuma yanke zumuncin 'yan uwanku? Waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'anta, ya sanya kunnuwansu suka kurma, idanuwansu kuma suka makance." Suratul Muhammad. Jan hankali, mu kula da zumunci, kar da mu bar 'yan uwanmu musamman tsofaffi a cikin kaɗaici. Wane darasi kuka samu a wannan labarin? Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.